فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A godiya ta tabbata ga Allah bisa ga ni'ima mana waɗanda yake ba mu iya ƙididdige su. Ciki jagora a ciki shine kasancewar mu musulmi. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala bisa ga wannan ni'ima da ya mana. To kamar yadda aka ambata, yau muhadarar mu za ta kasance a wannan masallaci mai tarihin gaske wajen gwagwarmayar taimakon addinin musulunci da raya sunna a wannan yanki na Tudun Jukun. A ba tare da bata lokaci ba, zan kira jagororin zama domin kowanne ɗaya daga cikinsu ya zo ya zauna a kujerarsa. Da farko akwai shugaban zama wanda yake shine malaminmu Malam Bashir Lawal. Malam Bashir, bismillah. Sannan na biyu akwai malaminmu Malam Nura Azubair Dambo, wanda shine zai gabatar da muhadara a wannan masallaci namu a yau. Sannan akwai jagoran wato tafiyar da wannan zama da za mu yi, wanda shine Lieutenant Colonel Suleiman B. Salis. Sai mai ta'aliki a Dr. Isa Imam, wanda muka fi sani da Imam Director na Umraps. Muna ganin kila ko yana daga waje, muna sa da ran isowar shi insha Allah. To na eh ai shine ban gan shi ba tukunna. Malam Isa, Dr. Isa Imam da iso ba tukunna ko? To insha Allah dai muna sa ran yana kan hanya bi iznillah, shine mai ta'aliki insha Allah. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bayan mika cikakkiyar godiya ga Allah maɗaukaki da ya ba mu ikon zuwa wannan muhadara kamar yadda aka tsara duk wata-wata. Alhamdulillah, wancan karan mun gabatar da shi a wani yanki na Tukur-Tukur, yau kuma gashi Allah ya kawo mu wannan masallaci namu na bakin titi, wanda insha Allah ta'ala wanda zai gabatar da wannan muhadara shine Malam Nura Dambo kamar da muka fi sani, amma akwai wanda yake shine shugaban zama, Malam Bashir Lawal. Zan miƙa abin gabatar abin nan magana gare shi don ya cikakken bayani game da bayanin ita lakca din da kuma shi mai gabatar da wa'azi din. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وأسوتنا ومعلمنا وقائد ركبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بسنته وجاهد جهاده وزاد عن حرماته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana haɗuwa A wannan masallaci kamar yadda aka gabatar, domin gabatar da muhadara ta wata-wata wadda ake tsara ta a ƙarƙashin shugabancin babban kwamiti na masallacin Juma'a, wato Jami'u Sheikh Talhat Salafi, Tudun Jukun, a nan garin namu na Zaria. Wannan ita ce muhadarar mu ta uku insha Allahu ta'ala. Kuma ba tare da na ja lokaci ba, ina ƙara tunasar da mu manufar gabatar da irin waɗannan muhadarorin da ake yi wata-wata. Babban manufar ita ce samun dunkulewa da kuma ƙarin haɗin kai a tsakaninmu mu Ahlus Sunna wal Jama'a da muke wannan unguwa mai albarka. Shi yasa aka tsara duk wata za a yi irin wannan zaman, ta yadda dukkan wasu majalisai da ake da su za su kulla karatuttukansu a irin wannan rana, a wannan lokaci, domin mu haɗu a wuri ɗaya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'ima da ya mana. Wannan ita ce muhadara ta uku kamar yadda aka faɗi, yau ranar 3 ga watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1438, kuma 30 ga watan 4, miladiya 2017. Kamar yadda jagoran taro ya gabatar, insha Allahu ta'ala za mu saurari muhadara mai taken tarbiyyar al'umma ɗaukar jinka ne. Mai gabatar da muhadara shine a Sheikh Nuruddin Zubairu Dambo. Sannan kuma insha Allahu ta'ala akwai mai ta'aliki, shine Dr. Isa Sa'id Imam. Insha Allahu ta'ala shine zai zama mai ta'aliki. Za mu yi ƙoƙarin tsara lokaci ta yadda za a sallami jama'a da wuri ba tare da an takura musu ba. Wannan yana cikin sunna ta karantarwa, kula da lokaci. Saboda haka mai muhadara yana da minti 45 insha Allahu ta'ala, sannan mai ta'aliki yana da minti 15. Sannan in akwai tambayoyi da aka rubuta ba da baki ba, insha Allahu ta'ala za mu ba da dama a amsa su a cikin mintuna 5. Kenan ga baki ɗaya muna son mu gabatar da muhadaran nan a cikin awa 1 da minti 5 domin a sallami kowa bayan an yi sallah insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya yi mana jagoranci dukanmu, farawa da shi mai gabatarwa. Allah maɗaukakin sarki ya sako masa hikima, ya ƙara mushi basira domin ya isar mana da saƙon nan da ya zo da shi. Sannan haka shi ma mai ta'aliki, mu kuma Allah maɗaukakin sarki ya buɗe ƙirazanmu mu ji abin da yake daidai kuma mai aiki da abin da yake daidai. Allah kuma ya sa mu gama lafiya. Saboda haka ba tare da na ja lokaci ba, zan miƙa abin magana zuwa ga mai gabatarwa insha Allah ta'ala domin ya ci gaba. Allah ya masa jagoranci. Algatu malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدك الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka ji malam ya gabatar, taken wannan haɗuwa tarbiyyar al'umma ɗaukan jinkaci. Wato al'amarin da ya shafi tarbiyya ko lamarin tarbiyya na buƙatar kowa ya sa hannu a ciki. Zan buɗe wannan zama da maganan da ta fi shahara da cewa maganar Imam Maliku ce, tare da yin bayani a kanta. Ɗaya daga cikin almajiran Imam Malik, Ashhab, ya ruwaito daga shi Imam Maliku bin Anas, shi kuma daga Wahab bin Kaisan. Imam Maliku bin Anas ya ce duk lokacin da Wahab bin Kaisan ya gama karantar da mu, wato shi Imam Maliku almajirin Wahab bin Kaisan ne, ya ce duk lokacin da ya karantar da mu, in ya ƙare sai ya riƙa cewa: "Fa'lamu annahu lan yusliha hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha." Ku Sani ba abin da zai gyara watan nan al'ummar face abin da ya gyara farkonta. Wannan magana a cikin Almudawwanatul Kubra an ruwaito ta daga Sahnun bin Sa'id, wato shi kuma daga Abdurrahman bin Al-Qasim. Wato mudawwanar da aka ruwaito daga Sahnun bin Sa'id, shi kuma daga Abdurrahman bin Al-Qasim. A ciki an nuna wannan magana magana Imam Maliku ce, amma bil haƙiƙa maganar ta shi malamin al-Imam Malik ne, Wahab ibn Kaisan. Hatta al-Imam Lalaka'i a cikin Sharh Usul I'tiqadi Ahlus Sunna wal Jama'a ya maimaita wannan magana ba wuri ɗaya ba, da cewa Imamu Maliku na cewa ku sani ba abin da zai gyara watan nan al'umma sai abin da ya gyara farkonta. Shi al-Imamul Ashkab ya tambayi Imam Maliku ya ce, to shi malamin ka Wahab ibn Kaisan lokacin da yake nanata wancan magana a duk lokacin da ya kare karatu, ma za yuridu, me yake nufi da wancan nan magana? Ya ce yana nufin al-islamu. A wata ruwayan ya ce yana nufin attaqwa. Wato ba abin da zai gyara wacan nan al'umma sai musulunci irin na mutanen farko, sai jin tsoron Allah matuƙa. Shi ko musulunci, al'imam Ibn Taimiyya ya ce yana dunkuluwa ne ƙarƙashin wasu abubuwa guda biyu. Abu na farko shine amalin jama'i, yin aiki a dunkule, a haɗa kai a yi aiki a tare. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya zama shi'ar, wato shi'ari ne cikin sha'iruddin, yin aiki a gabaki ɗaya, kamar da Ubangiji ta'ala ya ce wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Wacan nan al'umman al'umma ku ce, al'umma kwara ɗaya dunkulalliya, ne kuma ni ne Ubangijinku, ku bauta mani. Al'imam Ibn Taimiyya ya ce ai Allah na nufin su yi aiki a tare, su dunkule, su zanto abu ɗaya. Haka ya faɗa a cikin kitabu tafsir ɗinsa na Majmu'ul Fatawa. Haka a cikin littafin Jami'ur Rasa'il Ibn Taimiyya, shafi na 281, malamin da ya tattara waɗannan rasa'il ɗin ya kawo wannan magana a matsayin magana Ibn Taimiyya. Allah ta'ala ce bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih. Duk mutumin da ya miƙa wuya ya musulunci, sa'annan kuma ya zama yana kyautatawa. Malamai wajen fassara wacan nan aya, wasu suka ce yana kyautata ma waninsa, wasu kuma suka ce yana kyautatawa wajen dukkanin abin da zai wa Ubangiji ta'ala a matsayin bauta. A taƙaice dai, musulunci ya ƙunsu cikin a haɗa a yi aiki tare da kai don a kyautata ma wani, ka kyautata ma waninka. Wannan babu shakka yana cikin, yana wakiltar musulunci. Shi yasa aka ruwaito daga Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, yace inni akrahu al-ikhtilaf, ni ina kyamar a ce an samu saɓani, hatta yakuna linnasi jama'a, har sai ya zanto mutane suna da haɗaka, wani abu da zai iya haɗa su. In ko haka ba zai yiwu ba, au amuta kama mata ashabi, ko in mutu kamar yadda sahabbai na, ma'ana kamar yadda sauran abokai na sahabbai suka rasu. Yana kira ne zuwa ga haɗin kai da yin aiki tare, a taro a ta cicciɓa wani abu don a kai abin gaci. Ɗaya daga cikin almajiransa, Ibnul Akwa, ya tambayi shi Ali ibn Abi Talibin, yake ce masa me ake kira sunna, kuma me ake kira bida'a, kuma me ake kira jama'a, me kuma ake kira furqa? Yace ya kai Ibnul Akwa, na haddace tambayar da kai man, kai kuma ka haddace ansar da zan baka. Yace in an ce sunna, wallahi ita ce tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In kuma an ce bid'a, shine duk abin da ya saba mata. In kuma an ce jama'a, shine tattaruwan waɗansu mutane don su yi aiki akan wani abu guda ɗaya domin neman nasararsa. In kuma an ce furqa, wato rabuwa, shine duk abin da ya saba wa ainihin haka. A taƙaice, jama'an musulmi, an rawaito maganganu masu yawa Daga manyan sahabbai, manyan tabi'ai, waɗanda suke nuna mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu ɗauki jinka mu ciba mu ɗora shi saman boto don cimma wata manufa da muka sanya ainihin a gabanmu. Mu karanta littafin a Tarbiyyatu ala Manhaji Ahlus Sunna wal Jama'a, ya kawo irin waɗannan zantuttuka da yawa, littafin babban malami Ahmad Farid, shafi na 54. Abu na biyu wadda al'imam Ibn Taymiyya ya ce yana wakiltar musulunci, shi ma wani ɓangare ne na addini, shine himmatuwa da al'amarin da ya shafi al'umma. Mutum ya damu da irin hali da al'umma ta tsinci kai. Yanzu bayan mun zauna a nan ake faɗa mana cewa an yi sare-sare a jiya. Kawai a samu waɗansu samari su dinga saran junansu kamar Allah ne ya aiko su, ba tausayi, ba wani rahama irin ta addini. To irin wannan hali da al'umma ta tsinci kai, ka zauna kai kaɗai abin ya riƙa damunka, kana tunanin ya za a samu mafita daga irin halin da aka tsinci kai, shi ma wannan nau'i ne na addini. Kun sani Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin Sahih Bukhari, Aisha ta ce farkon wahayin da ya fara zuwa ma'aikin Allah mafarki ne ya fara yi, daga baya sun mahubbuba ilaikil khala, sai aka sanya masa sanya keɓe, ya zama yana keɓewa a wannan kogo da ake kiran shi Gharu Hira, waɗansu kwanaki yana bauta a ciki, kamar da yake cikin Sahih Bukhari. Al-Imam Zarqani a cikin Sharhul Mawaqif, littafin Al-Mawaqif na Qastalani, da ya zo yana sharhin wannan littafin, ya ce bautan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cikin wannan kogin, a cikin wannan kogon, inna ma kana ta'abbuduhu tafakkuran fi ma ala ilayhi amrun nas min dhulumatil jahiliyyati munafiyatu kull al munafati lil aqli wal fitrati salima, wa kayfa salimu wa kayfa sabilu ila inqadihim min darakati hadhihi at-taqalid wa ikhrajihim min hadhihi ad-dhulumat wa shafa'ihim min hadhihi ad-da'at al-wabila. Wato Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan zauna a wannan kogon ne yana tunanin irin halin da al'umma suka tsinci kai na rashin tarbiyya, na bautatawa gumaka, na rashin tsari da baragada, kuma ya za a yi a samu a tsiratar da al'umma daga wannan halin da ta tsinci kai. Wannan ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne tun ma kafin a aiko shi ya zama annabi. Haka al-Imam Zarqani ya ambata a cikin wancan littafi da muka faɗa, da cewa malamai suna da waɗansu zantuttuka dangane da sharhin wannan hadisin wadda ba wannan ba, amma dai wannan dalili ne akan cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan keɓe kansa ya riƙa tunanin halin da al'umma suka tsinci kai da kuma yadda za a fitar da su daga cikin wannan hali da suke a cikinsa. Akwai wato wani zama da ake kiran hilful fudul ko kuma hilful mutayyibina, zama ne da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya halarta tun a jahiliya. Da kansa yake cewa na halarci wannan zaman ni da kawannina, wa ana gulamun, a lokacin ina saurayi, ina saurayi na halarci wannan zaman. Ya ce na gummace in halarci wannan zama da a bani garken jajayen raƙumma. A wata ruwaya, wannan na cikin Al'adabul Mufrad, a wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce shakittu fi dari Abdullahi bin Judu'an hilfan ma uhibbu anna li bihi khumuran na'am. Yake cewa na halarci wani zama a gidan Abdullahi bin Judu'an, na gummace in halarci wannan zaman sama da a bani garken jajayen raƙumma manya-manya. Walau du'itu bihi fil Islami la ajabtu, inda za a kira ni irin wannan zaman a musulunci bayan a yanzu Allah ya aiko ni, to da na halarta. Malamai, wannan hadisin na cikin As-Sunan al-Kubra, hadisi ne ingantacce daga Abdullahi bin Talha bin Auf. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce duk mutumin da ya kira ka zuwa ga a haɗa kai a yi taimakekeniya don a aikata wani abu da Allah yake so, a kawar da wani abu da Ubangiji ta'ala baya so, a yaƙi fitsara da rashin tsari da baragada, duk wanda ya kira ka kan wannan to za ka amsa masa. Ya ce ka'inan mankana, kowane ne shi, matuƙar dai wannan haɗin kai ɗin a haɗa kai A tallafawa al'umma, a haɗa kai a tarbiyyanci al'umma. Matuƙar wannan kira da wani ya yi akan a zo a haɗa kai don a fitar da jama'a ko al'umma akan hali na rashin tarbiyya da ta tsinci kai, kowane ne haɗin kanka kai irin wannan zaka amsa masa, ko da ko ba musulmi ba ne ba. Allahumma sai in ya zan ɗan Shi'a ne. Ibnu Qayyim ya faɗi wannan magana a Zadul Ma'ad cikin mujalladi na 3 shafi 303. Allahumma sai in ya zama ɗan Shi'a ne. Ala ayyi halin, ana iya haɗa kai hatta da kafiri wanda ba musulmi ba don a ceto al'umma daga rashin tarbiyya da ta tsinci kai, matasan cikinta, dattawan cikinta, mata da maza, a ceto su daga halin rashin tarbiyya da suka samu kai. Wannan koda da arne za a yi wannan rashin, za a yi wannan haɗin kan. Allahumma sai 'yan Shi'a. Su 'yan Shi'a su kaɗai ne ba a haɗa kai da su don a cimma wata manufa. Dalili, malamai sun riga sun yi ittifaqi, Ahlus Sunna wal Jama'a, akan cewa ɗan Shi'a mutum ne mai saba alkawari, maciyi amana. Kuma wannan ya faru ba so ɗaya ba. Ya isa ka misali gane abin da ya faru lokacin yaƙin Tatar a shekara ta 656 da aka sami yaƙin, wato Tatar suka shigo Baghdad. A lokacin akwai wani mutum Ibn al-Alqami, shine mataimakin Mu'tasim Billah. Mu'tasim Billah shine khalifa, shine jagoran al'ummar musulmi a lokacin. Shi kuma Ibn al-Alqami shine mataimakinsa, amma ya haɗa kai da Tatar su Mahol, aka dinga zub da jinanan musulmi, aka yanka dukkanin 'ya'ya da jikokin shi Mu'tasim Billah gaba ɗaya gidan sarauta. Waɗansu mutane ne da suka shigo Tatar suka yaƙi musulmai ba ɗan ƙanƙanin yaƙi ban ba ma musulmi ba, ko baka musuluncin baka sha ba. Wata musiba ce babba. Ɗaliban ilimi mu samu littafin Alkamil fi Tarikh. Al-Imam Ibn Asir ya ba da tarihin yaƙin Tatar gaba ɗaya. Ya ce shi kanshi da ya zo zai ba da wannan tarihin, ya ce ma zultu uqaddimu rijil wa akhiru ukhra, ban gushe ba ina ta tuntuntuni, shin in ka ba da wannan labarin ko ka in ba da. Musulunci bai haɗu da wani takaici irin na wannan lokacin ba. Sai da kai ga Tatar, bayan kisan gilla da suka yi wa musulmai, za a zo wani musulmi da makami a hannunsa a ce kawo makamin nan a kashe kai, ce to, ya miƙa makamin a kashe shi. Kai al'amari ya kai ga gabe da Ibnu Kasir ke faɗa a cikin Albidaya wan Nihaya, mutum zai zama ya zo gaban Tatar ko su haɗu da wani musulmi da ɗaya daga cikin mambobin Tatar bai da makashi, sai ce zauna nan in je in dawo in ɗauko makashi in zo in kashe ka. Sai ya samu wuri ya zauna har bata tare ya je ya ɗauko makashi ya zo ya kashe shi. Yadda ka san an sance duk wani nau'in mutuntaka daga cikin mutane a wannan lokaci. Kogin Dajala da Furat sai da suka yi jajajur da jinin musulmai a lokacin. Amma duk da yadda musulmai suka tsinci kai a halin a tausaya musu ko da baka cikinsu, amma 'yan Shi'an wannan lokaci sun goyi bayan Tatar ne, sun goyi bayan Tatar ne, suka haɗa kai da Tatar aka dinga yakan al'umman musulmi, kuma cikin munafunci da sunan cewa suna tare da al'umman musulmi irin su Mu'tasim Billah, amma kuma suka ainihin munafunce su. Shi yasa an kana karanta qabiyan a cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'atu wal Qadariyya, al-Imam Ibn Taymiyyah da ya zo kanta ya ce kun ga inda a ce a yau ɗin nan za a cimma Yahudawa su kai hari a cikin garin Iraq a yankin Kufa, ya ce ƙazaman mutanen nan sai sun haɗa kai da su, ƙazaman mutanen nan sai sun haɗa kai da 'yan Shi'a, wato sai sun haɗa kai da Yahudawa su 'yan Shi'a. Sai ga wannan magana Ibn Taymiyyah faɗe ta tun a ƙarni na 7, sai ga shi a tsakankanin ƙarni na 14, lokacin wato ƙarni na 15, lokacin yaƙin Saddam, lokacin da aka sami Yahuda suka shiga garin Iraq lokacin Saddam, sai ga ko 'yan Shi'a suka fito, su Muqtada Sadar da su Bakil Hakim suka fito suka ƙarfafi Yahudawa suka mara musu baya. Sai wannan ya zama ɗaya daga cikin karamomin Shekul Islam Ibn Taimiyya. Dama ya ce za su.
Inda a ce za su shigo Iraq, da abin da zai faru 'yan shi'an nan za su mara musu ba. A taƙaice jama'an musulmi, 'yan shi'a ba a haɗa kai da su don cimma wata manufa, sawa'un ta tarbiyyar al'umma ce ko kuma wata manufa ce ta kasuwanci ko ta wata hudda, saboda zurfi da suka yi kan abin da ya shafi ainihin munafunci. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Hadisi ya zo ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ahabbun nasi ila Allah anfa'ahum. Mutumin da Allah ya fi so shine wanda ya fi amfanar da jama'a. Wa ahabbul a'mali ila Allah, aikin da shi kuma Allah ya fi so, sururun tudakhiluhu fi ala alal muslim ko ala qulubil muslimina, a wata ruwayar, wato farin cikin da zaka shigar a cikin zukatan musulmai, au takshifa anhu kurbatan, ko kuma ka ɗebe ma musulmi ko musulmai damuwa daga cikin damuwoyin da suka dame su, au taqdiya ankum dainan, ko ka biya musu wani bashi, au taqrada anhu ju'an, ko kore masa yunwa. Wala an amshi ma'a akin fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid shahran. Ma'aikin Allah ya ce in je in biya ma wani musulmi buƙatar shi ya fi in tsaya masallaci na wannan in yi itikafin wata ɗaya. Wannan hadisin yana nuna a haɗa kai a aiki tare. Bukhari da Muslim duk sun ruwaito shi. Malamai da yawa sun nuna, sun yi zantuttuka waɗanda ke nuna mana cewa lalle tarbiyyar al'umma sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe. Ɗaukan jinka ce mutum ɗaya baya iya yi, sai wane ya sa hannu, wane ya sa hannu. Cikin irin waɗannan zantuttuka, al'imamu Hassan al-Basri yana da zance mai kyau, ta ya ce ka anna a ƙawalahu ta kharuju min mishkatun nubuwa. Zantuttukan al-Hasan al-Basri kai ka ɗauka suna fitowa ne daga hasken annabta. So da yawa ma sai magana sai ka cimma ana mayar da maganar ma suna jingina maganar ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaman ɗaya daga cikin zantuttukarsa yana cewa laisal imani bitahalli, laisal imanu bitamanni wala bitahalli, walakin ma waqara fil qalb wa saddaqathu al a'mal. Imani ba kwalliya ba ne, ba wai buri ba ne ba a zuciya, aiki ne da kudircewa na zuci. Da yawa waɗanda suka jingina wannan magana ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam don kyawun zahirinta, to amma bil haƙiƙa maganan al-Imam al-Hasan al-Basri ne, babban malami ne kware kware da gaske. Al-Imam al-Hasan al-Basri yake cewa ba yadda za ka yi ka cika haƙƙin 'yan uwantaka tsakanin kai da 'yan uwanka musulmai, kai masu nasihar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi umarni kai masu, har sai in sun tattago wani aikin da suka gaza, kai kuma ka sa hannu a haɗu kai da su don a kai wannan aikin gaci. Sannan zai zanto kai ma musulmi nasihar da shari'a ta ce kai masa. Wani aiki da ya taro ya tataro sai ya gaza, wala Allah yana da 'ya'ya ya kasa ci da su, ka taimaka masa a ci da su. Yana da 'ya'ya ya kasa su makaranta, ka taimaka musu a sa su makaranta. Yana da 'ya'ya ya kasa control, ka taimaka masa har ya ga cewa ya yi control ɗin waɗannan yara, ya sanya su a dago, ya sanya su a turba, ya sanya su a gwadaban da ya kamata. Sannan imanin ka yake cika sosai, yake zama kayi aiki da abin da aka umurce ka. Al-Fudail bin Iyad, ɗaya daga cikin manya-manyan ainihin malamai na da, ya ce duk waɗanda suka kai labari suka sami sadara da imama cikin addini, ba su samu ta hanyar sallah da azumi da zakka ba, sun samu ne ta hanyar haɗin kai da taimakon al'umma da tafiya tare da agazawa jama'a. Ya ce domin ko ɗabi'an mummuni, shi mummuni kullum yana suturta ɗan uwansa, yana yin masa nasiha. In an ce nasiha shine isalul khairi ilal mansukhi lahu. Nasiha na nufin a sadar da alkhairi zuwa ga wanda za ka yi mashi. Shi ko fajiri kullum ya ga ɗanka ya lalace ko matarka ko ƴarka, to zai koma ya keta mutuncinka, ya gulman ka yi da kai, ba zai zo a haɗu don har a kai abin nan gaci ba. Kullum musulmi ya ga ɗanka ko ƴarka ta lalace, tasa ba shine komawa ba ya yi da kai ba, shine ya nime ka shi da duk waɗanda suka kamata ya ji meye damuwa, har.
Aka samu wannan matsalar, kuma ya ga ya kai goro ya kai mari wajen ganin cewa ya fitar da kai daga wannan damuwa. Makaranta Jami'ul Ulumi wal Hikam. Babban malami al-Imamu Al-Albani a cikin littafin Alhawi lil Fatawi, littafinsa, an masa tambaya dangane da cewa wani gari ake kira garin musulunci. Sai ce to al'amru kama zakara Ibn Taymiyyah, al'amarin yana nan kamar da Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya faɗa a da yawa daga cikin fatoyinsa cewa annal arda laysa kal judran, gari ba wai fa kawai yana tsaye ne kaman katanga ba, wa inna ma hiya bisukkan, ana wa gari hukunci ne da dubi zuwa ga waɗanda suke zaune a garin. Fa idza kana al-galibu ala sukkan al-balad wa nidamihim lil islam fa hiya darul islam. In ya zama mafi yawancin wanda suke zaune a gari ko anguwa ko yanki musulmai ne, kuma ana kiran sallah, ana sallar idi, ana sallolin jama'a, suna da tsare-tsare na musulunci, to ana kiran wannan garin garin musulunci. Wa in kanu qad yahkumuna bi nizamin laysa islamiyyan sarfan aw mahadan, ko da ko a ce suna yin hukunci da constitution, tsantsan aiki da constitution ko wani ɓangare na aiki da constitution, duk da haka dai za a ce ma wannan garin garin musulunci. Me yasa ma ka wannan magana? Saboda ihtijaji da wata magana da Muhammad Salih bin Usaimin yake, ya ce ad-diyarul islamiyya hubbuha min al-imani sawa'un kana watanuka am la. San dukkan garin musulunci, mun ji garin musulunci shine garin da ake sallah, irin dai Tudun Jukun ɗin nan da sauran yankin mu nan garin musulunci ne a gwargwadon zantuttukan malamai. Kaso wannan garin kuma shi ma nau'i ne na imani. Ina fatan mun gane da kyau. Haka ya faɗa a cikin Sharhu Riyadu Salihin shi Allama Usaimin, cikin mujalladi na 5 shafi 330. Babban malami Allama bin Baz a cikin Majmu'ul Fatawa wal Maqalat al Islamiyya, mujallad na 9 shafi 317, ya ce al-watanu yuhabbu in kana islamiyyan, wa alal insani an yushajja'a alal khairi fi watanihi. Yace wajibi ne a so gari in wannan garin gari ne na musulunci, kuma dole ne musulmi ya karfafi yadda za a samar da tarbiyyar musulunci a garin shi, wa ala baqa'ihi islamiyyan, kuma ya zama yayi aiki dan garin nan ya zama tsare-tsaren musulunci sun ci gaba da gudana cikinsa, wa an yas'a listiqrari awda'ihi wa ahlihi, yayi aiki ya kai goro ya kai mari don ganin cewa duk shirme da hargowa da ake yi da sare-sare da rashin tarbiyya an kawar da shi daga irin waɗannan garuruwa. Ya ce wa hadha huwa alwajibu ala kullil muslimina, wannan shine wajibin dukkan musulmai su yi aiki wajen ganin an tsige duk wani abu na rashin tarbiyya, a yi aiki tare. Babban malami a Shekul Kasimi ya ce wa mimma ya tawajjabu alal musulmi an yudafa an daril Islami, na cikin abin da yake wajibi akan musulmi ya ba dukkan garin musulunci kariya. Na kawo maganar Muhammad Nasiruddin Albani gwargwadon maganar al-Imam Ibn Taymiyyah kan cewa garin musulunci shine duk wani gari waɗanda ake gudanar da tsare-tsaren musulunci, ko da ko ana aiki da constitution, to irin wannan garin wajibi ne musulmi ya bashi kariya. Wa an yujahid dunaha, yayi ƙoƙari don ba wannan garin kariya bil amwali wal anfus, ayi da dukiyoyi, ayi da rayuka, ihtifadan bima li ahliha fi wataniha min iqamati sha'air dinihim, dan a zama wannan garin an ba mu abotansa daman tsayar da addininsu, wa taqallubihim fi amlakihim, da jujjuyawa da safarta abin da suka mallaka. Sa'annan kuma yake cewa wal qiyami ala tarbiyati auladihim, a tsayu wajen yin ma 'ya'yan wannan garin tarbiyya, wa durriyatihim, da durriyan wannan garin, ala dinin rabbihim wa sunnati nabiyihim, akan addinin annabinsu da sunna, wato akan addinin ubangijinsu da sunnan ma'aikinsu da sunnan Annabi Muhammad. Wato dole ne kowa ya tashi ya ga cewa an haɗa ƙarfi da ƙarfe an tarbiyyanci 'ya'yan al'umma, ba ɗana kaɗai ba, ba 'yata kaɗai ba, 'ya'yan al'umma aka ce mu tarbiyyanta, mu haɗu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu cuccuɓa don a kai al'umman zuwa ga gaci. Makaranta Jawami'ul Adab fi Akhlaqil Anjab, littafin Qasimi, shafi 132. To da irin wannan haɗin kan da irin wannan tarbebeniya ɗin kowa ya tara Da shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sahabbai suka iya magance muguwar matsala da suka cin mata, suka gaje ta na jahiliya, rashin tarbiyya, rashin tsari ta kowane fuska. Amma kafin kankanin lokaci sai ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci ƙarfin wannan ainihin rashin tarbiyya da rashin tsari da sare-sare da gauga'ul jahiliya, rashin tsari na jahiliya. Duk Annabi ya kawar da wannan cikin kankanin lokaci shi da sahabbai. A gurguje, ba lokaci, amma duk ɗaliban ilimi mu koma mu karanta wato waƙoƙin 'yan jahiliya, tun daga irin su Imru'ul Qais, su Tarfatu bin al-Abd, dukkan 'yan jahiliya, har zuwa irin waɗannan da ake kiran su shu'ara'u sa'alik. Gaba ɗaya za ka cimma waƙe-waƙen su cike yake da batsa, maganan mata, maganan giya, maganan yaƙi, rashin tsari. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya cin masu, haka ya zo ya gaje su, ba abin ba aka yi tadda su, ba abin da suka sa gaba sai kawai yaƙi tsakanin anguwa zuwa anguwa, kabila zuwa kabila. 'Yan Kwarin Ɗan Goma suna yaƙan 'yan cikin Tudun Jukun, 'yan can cikin Tudun Jukun suna yaƙan 'yan Hanwa, 'yan Hanwa wala Allah suna kai hari cikin gari, 'yan cikin gari suna shigowa Tudun Wada, har a ware a ce waɗannan 'yan kura, waɗannan 'yan da kwari. Hadha huwa samimul jahiliya, shine tsantsan aikin jahiliya. Kawai zai ba gidansu ne kariya kan rashin tsari. Ɗaya daga cikinsu yana cewa: "Wa hal ana illa min Uzayya, in rashadat rushidtu wa in gawiyat Uzayyatu agwiyu." Yace ni ai ɗan kabilan Uzayya ne, in Uzayya ta yi abu kan tsari ne ma ne, in Uzayya ta yi abu kan rashin tsari shikenan ni ma dai in mara mata baya. Kawai shi dai anguwansu yake ba kariya. Dan Kwarin Ɗan Goma ba ruwan shi da bincikan me ya faru tsakanin ɗan Kwarin Ɗan Goma da ɗan cikin Tudun Jukun. Ɗan Kwarin Ɗan Goma ne dai kawai aka taɓa, to kawai bari ya taimaka masa, sawa'un shi ya zalunci ko shi aka zalunta. Shine abinda 'yan jahiliya suke yayatawa a lokacinsu. Haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya cin masu, amma ya magance wannan cikin kankanin lokaci saboda haɗin kai da aka samu tsakanin shi da sauran sahabbai da sauran mutane, aka kawar da dukkan fitintunu da ke tsakanin al'umma. Ta fuskacin kangarewa iyaye da rashin da'a ga iyaye da rashin girmama su, su ma haka a jahiliya in kana karanta al'adabul arabi zaka cimma dalilai da yawa waɗanda suke nuna maka 'yan jahiliya ɗin nan ba su da girmama iyayensu, ba su da girmama manya na gaba da su, ba su da dalatta waɗanda suka ɗara masu a shekaru ko a fahimta ko a wani abu na jarinta, ba wannan girmamawa ɗin. Ɗaya daga cikin su Umayyatu bin Abi Salt al-Thaqafi, wadda ma'aikin Allah ya faɗa a hadisi ya ce wannan waƙarsa ta musulunta, sai dai kuma zuciyarsa ta kafirta. Wasu sun da'afa haditha, amma magana mafi inganci hadisi ne ingantacce, Mala Albani ya inganta shi. Mu je mu sami taƙiƙin ainihin Ahmad Hamid da yawa ainihin Alfatwa Alhamiyatul Kubra, za mu cimma bayani a wannan. Ya rasu wannan mutum hijira na da shekara 5, amma bai shiga musulunci ba. Sai da yana ba da tarihin yadda ɗan shi ya kangare mashi, yana takaici ya samu wani kangararren ɗa wanda in ka ji bayani a kansa to shi ke haska maka hoton yadda 'yan jahiliya suke wajen bin iyayensu da rashin girmama, wato wajen rashin bin iyayensu da kangare masu da rashin darasta su da rashin taimakon su. Yake cewa: "Gazautuka mauludan wa altuka yafi'an, ta'ullu bima ajni alayka wa tanhalu, idza laylatun dhaqatka bisaqmi lam abid lisaqmika illa sahiran atamalmalu, ka anni ana al-matrud dunaka billadhi turiqta bihi duni fa ayni tamhalu, takhafu ar-rada nafsi alayka wa innaha la ta'lamu anna al-mauta waqatan mu'ajjalu, falamma balagta as-sinna wal ghayata allati ilayha mada ma kuntu fika u'ammilu, mada ma kunta fika u'ammilu, ja'alta jazaa'i galbatan wa fadabatan ka'annaka anta al-mun'im al-mutafaddil, فليتك إذ لم تر حق أبوتي فعلت كما الجار المجاور يفعل، فأولتني حق الجوار فلم تكن علي بمال دون مالك تبخل. Yana faɗin wato irin halin da ɗansa yake masa na rashin mutunci.
Da rashin girmamawa. Yana cewa ba abin da ban maka ba, na ci da ka abinci kana ƙarami, na shayar da kai kana matashi, haka kake shiga cikin arziki na, cikin dukiya na kai juyi. In dare yayi ya zanto baka da lafiya, ni ma bana iya bacci, haka nakan kwana ina juyi, haka nakan kwana ina juyi saboda baka da lafiya, yadda ka san ni ne bani da lafiya ɗin, ina tsoron wani abu na cutarwa ya same ka. Amma lokacin da ka kai cikan ƙarfinka, ka kai sanda nake sa ran ka taimake ni, a daidai wannan lokacin kuma sai ka zanto sakamakon da za ka yi man shine ka riƙa cin mutunci na, kana tsananta man wajen magana, kana kausasa man wajen lafazi, ba ka girmama ne, yadda ka san ma kai ne kai man abin da ne maka da sa'ad da kake ƙarami. Ya ta bayanin irin yadda ɗansa ya kangare. Wannan yana baka hoton yadda jahiliya suka zanci kai, ba mutunci hatta ga iyayensu. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya cin musu, amma saboda ya haɗa kai da shi da sahabbai sun yi aiki ga baki ɗaya, huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, sun haɗa kai sun yi aiki tare, cikin ƙanƙanin lokaci aka juyar da ainihin watan nan al'umma. Yayin uwa musulmi, babu shakka watan nan al'umma da muke rayuwa a cikin ta a yau tana buƙatuwan zuwa ga tarbiyya ta fusaku da yawa, tarbiyya ta fuskacin aƙidanta, a tarbiyatul aqaidiyya. A tsaya a ba al'umman nan tarbiyya ta aqida, tarbiyya ta aqida. Manzu ba daɗewa, shekaran jiya na ga wasu tsofaffi, tsofaffi tukub tukub malam, tsofaffi mata, an sa musu fararen hijabi da hotunan waɗansu shekunnai a cikin nan Tudun Jukun ɗin nan ba, a cikin Tudun Jukun sun sa fararen hijabi da hotunan shekunnai a gaba da hotunan shekunnai a baya. Al'umman tana buƙatan a tarbiyyanci aƙidarta tukuna. In kana karatu karatuttuka irin na malamai waɗanda ake kiransu malamai na sufaye na wannan zamanin fa, sai ka sha mamaki, waɗansunsu daga Kano, waɗansunsu daga Maiduguri, amma irin rubuce-rubucen da suke yi wanda yake nuna har yanzu akwai buƙatan a tsaya a haɗa ƙarfi da ƙarfe don a tarbiyyanci aƙidan mutane. A ta ɗaya daga cikinsu ga abin da yake cewa, ya ce bikasta gasna wa bikasta wasulu, ya malja al khaif ya mu'aqqilu, ya urwatal wusqa wa ya malazi lada shada'id wa ya iyadi, ya Ahmad at-Tijjani ya gaithal qulubi, amma tara ma nanu fihi min al-kurubi. Maganganu ne miyagu waɗannan malam na kafirci. Ne aka barwa Allah, ne aka barwa Allah in har za a riƙa wanda ya wannan maganan jama'a a wannan karnin ne fa, karni ta 15 da muke ciki ɗin nan, karni na 15 ɗin nan da muke ciki, yana nan ala qaidil hayat, yana nan. Ina da bahasin shi mai yawa, a cikin bahasin shi yake faɗin wannan. Bai dace ne na ambaci sunan shi ba, huwa ala qaidil hayat. Amma irin su suke faɗin irin waɗannan maganganun jama'a, miyagun maganganu waɗanda yake nuna an dogara ga wani mutum shi kaɗai, an ƙyale Allah. Me aka barwa Allah kuma? Me aka barwa Allah? Allah ya tsare mu. Haka kuma alƙuburiyun, mu a nan Zariya da ɗan sauƙi, illa kawai kuna ganin yadda ake cika motoci a sa fastoci da bana a nufi Sokoto ko a nufi Kano ranar waliye ko a nufi Maiduguri, kaburburan waɗansu shekunai, a je ana bautata ma waɗannan kaburbura ɗin, ana ije baiko na kuɗi. Haka ake kai dukiya tari-tari, waɗanda suke kula da waɗannan suna kwashewa a matsayin waliye suna kwashewa. Wannan an daɗe ana yi tun lokacin Hafiz Ibrahim, shekaru ɗaruruwa da suka wuce, yana cewa a haya'una la turdaquna bi dirhamin wa bi alfi alfin turdaqul amwatu. Ahya'una la turdaquna bi dirhamin wa bi alfi alfin turdaqul amwatu. Man li bi haddin na'imina bi khufratin qamat ala a'tabiha as-salawatu wa yuqalu hadha al-babu babul Mustafa wa wasilatun tuqda bika al-kajatu. Yace haka zaka cimma ne ɗaukan kuɗi ana rabawa a kaburbura. Wajibi ne a tarbiyyanci aƙidun mutane, a tarbiyyanci aƙidunsu. Ba haka ma'aikin Allah ya ce a cikin hadisi, alƙiyama ba za ta tsaya ba sai an dawo ana bautawa Lata da Uzza. Wallahi haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a cikin ingantaccen hadisi, ya ce za a bauta Lata da Uzza, kuma al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin.
Da haka sai mun tsaya an yi ma mutane tarbiyya ta aqida ta tukuna, a sami kalimatu tauhid qabala tauhidil kalima. Duk wanda yake ganin za a haɗa kai ai wani aiki ba tare da magana kan aqida ba, to babu shakka zai bata lokaci. Abu na biyu, a tarbiyyanci al'umma dangane da fikirar ta, tunaninta. A tarbiyyanci al'umma, abu na uku, game da imaninta. A tarbiyyanci al'umma game da ɗabi'unta. A tarbiyyanci al'umma game da ladubban musulunci. A tarbiyyanci al'umma tarbiyya na jiki, amma al'umma tarbiyya irin na musulunci. Babu shakka waɗannan nau'ukan tarbiyyoyi da muke da buƙatar su ba za su yi ba sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe, sai an haɗa hannaye tsakanin malamai da ɗaliban ilimi da iyaye maza da mata da kuma dattawan anguwa da kuma matasa samari majawa ƙarfi da kuma mawadata da shugabanni. Malamai kullum aikin da Allah ta'ala ɗora masu abubuwa ne kusan guda uku in ka dunkule shi. Abu na farko, yaɗa ilimi ɗin. A yaɗa ilimi, malami ya zama na da kazar-kazar, yana da ƙoƙari wajen ganin cewa lallai yana karantar da ilimin addinin musulunci. Abu na biyu, karantarwa. Karantarwa, don da karatu ne zikiran, da karatu ne zukata sukan tsaftata, kamar da ayan Alkur'ani da yawa suka nuna wannan. Mu karanta Suratul Ra'ad, Allah ta'ala ya nuna da wato da karatu ne da zikirin Allah ake samun natsuwan zuciya, ake samun tabbatuwan zuciya. Ata'u bin Abi Rabah, ɗaya daga cikin manyan malamai, bawa ne amma ya yi karatu mai yawa, sai da ya kai ga Hisham bin Abdul Malik, kadai da za a biya faɗa a cikin siyar, ya ce in Ata'u bin Abi Rabah ya zo, duk da bawa ne mai kusumbi mummunan gaske, mai sararren hanci, ɗan gajere, ɗan kukuf, amma sai ya zama ya yi karatu, sai Allah ya ɗaukaka shi sanadiyan karatun musulunci. Sarki sai ya tashi ya zauna. Irinsu suna da yawa, irin su Muhammad bin Sirin, irin su Hafsa bintu Sirin, irin su Makhul Abu Abdullahi Shami. Duk waɗannan asalin su bayi ne, amma sun tsaya sun yi karatu, sai Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka su. Wannan malamin yake cewa ni dai a gidana da inga katifa, wallahi gwanda inga shaidan a gidana da in waiga haka inga katifa. Ya ce gwanda in ga shaidan. In aka ce me yasa gafata malam baka son ganin katifa? Ya ce zai hana ni karantar da ɗalibai, ya ja ni zuwa ga bacci, ba zan samu in fita in ba ɗalibai ilimi ba. In ji wannan malami, babban malami Ata'u bin Abi Rabah. Haka an ruwaito daga babban malami al-Imam Arrabe bin Suleiman al-Muradi, ɗaya daga cikin almajiran Imamu Shafi'i, yake cewa bai kamaci wani mutum wanda yake da ilimi ya walakanta iliminsa ba. Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a Fathul Bari, mujalladin farko, shafi 178, ya ce abin da yake nufi shine malami in har ya zama bai zai walakanta kansa ba, sai ya tashi ya yayata cewa a taho a yi karatu a hannunsa, ya zauna don ya karanta, don kada abin da Ubangiji ta'ala ya bashi na ilimi ya walakanta. Cikin manyan malamai akwai Sufyan Thauri al-Iraqi. Wannan malamin yake cewa inda na san wani ɗalibin da yake son ilimin hadisi, ya ce to zan je har gidansa in karantar da shi. Inda ɗalibai ba za su zo waje na su karanci karatu ba, ya ce to da sai na bi su har gidajensu don in karantar da su karatu. Al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi, ɗaya daga cikin manyan malamai, Allah ya masa rahama, yana wasu baituttuka kaɗan daga ciki zan karanto. Ya ce munadi min ad-dunya ulumun abussuha wa anshuruha fi kulli babin wa hadiri. Ya ce ni duniya abin da na zo yi shine in dinga yaɗa ilimi a birni da ƙauye, kaɗin sakaci. Al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya ce malami dole ya zauna ya abu biyu: na farko ya karantar da ilimi, na biyu kuma ya rubutu. Ya ce ban ga mutum mai kishin al'umma ta fuskan tara ta ya mata wa'azi da kuma yin rubutu cikin ta kamar Ibn Taymiyya ba. Ya ce al-Imam Ibn Taymiyya a rana ɗaya yakan rubuta abin da in kwafewa za ka yi sai ka yi juma'atun wa akthar, sai ka ɗauki mako ɗaya da wani abu. Yana nan a cikin littafin Tazkiratul Huffaz, littafin al-Imam Zahabi.
Al-Imam Zahabi ya ruwaito wannan magana daga al-Imam Ibn Qayyim, ya ce ga abin da al-Imam Ibn Taymiyyah yake yi. Da aka malamai sai sun karantar, sai sun yi rubuce-rubuce, sai sun yi wallafa. Wannan na cikin wazifarsu. Abu na biyu, malami sai ya zage wajen ƙara neman ilimi, ya nemi daɗi. Inda wani zai ƙoshi da ilimi, da annabi ya ƙoshi da shi. Amma Allah ta'ala ce: wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Babban malami Abdullahi Abba ya ce ma'aikin Allah bai gushe wajen neman ƙari. To da yawa ma yakan ce: Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilma. Ya Ubangiji ta'ala, ƙara man ilimi. Ma'aikin Allah yana haka. An roto maganganu daga malamai da yawa waɗanda suke nuna cewa su za su ci gaba da neman ilimi, domin ko manhumani la yatba'ani, talibu ilmin wa talibu duniya. Ma'aikin Allah yake cewa wato mutane guda biyu, wato manhumani, mahaɗama, haɗamammu guda biyu ba sa ƙoshi, da mai neman duniya da kuma mai neman ilimi. A ƙarshe, ya'yan uwa musulmi, cikin abin da ya wajaba ga malamai, dole ne su zage wajen ganin cewa an zaburar da mutane akan karatu, a riƙa karatu. In kana karanta wancan littafin Tazkiratul Huffaz da sauran littattafai da malamai suka rubuta, za ka cimma malami kwara ɗaya, wadda wannan malamin kwara ɗaya na abin yawa malam bai cika ba, na ka rubuta cika kuma bai cika ba, ina kallon lokaci. Wato za ka cimma malamai, malaman antawa, don da karatu ne zikiran, da karatu ne zukata sukan tsaftata, kamar da ayan Alkur'ani da yawa suka nuna wannan. Mu karanta Suratul Ra'ad, Allah ta'ala ya nuna da wato da karatu ne da zikirin Allah ake samun natsuwan zuciya.